Labaran Northern Hibiscus da DW Hausa ta tsara.
A cikin labaran na wannan lokaci za ku ji cewa 'yan Najeriya na mayar da martani game da zargin Tinubu da hannu a safarar miyagun ƙwayoyi da cin hanci da rashawa a Amurka. Farashin litar mai na barazanar kaiwa kusan ₦500. 'Yan Najeriya takwas ne suka lashe zaɓen Majalisar Wakilan Amurka. Da dai a cikin labaran za ku ji cewa 'yan bindiga na satar amfanin gona a jihar Niger. Mawaƙi 50 Cent zai shirya fim akan kasurgumin ɗan damfara Hushpuppi. Yanzu ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Shafukan sada zumunta sun cika da muhawara game da ikirarin wata kotu a Amurka na zargin ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu da hannu dumu-dumu a cin hanci da rashawa da safarar miyagun ƙwayoyi. Sai dai wasu na ganin wannan zargin na da alaƙa ta kai tsaye da siyasa. Kasancewar kotun ta yi wannan ikirarin ne tun a shekara ta 1994, amma sai a wannan lokacin aka tado da shi don kawai a ɓata masa suna. Tuni dai jam'iyyar APC ta ce wannan shiri ne na 'yan adawa, kuma a shirye take ta tunkare shi domin kare mutuncin ɗan takararta. Kamfanin mai na Najeriya NNPC ya sanar da cewa farashin litar mai na iya kaiwa ₦410 maimakon 170 da ake sayarwa a yanzu da zarar an janye tallafin man fetur. Majiyar Northern Hibiscus ta BBC ta rawaito shugaban kamfanin Mele Kyari na wannan jawabi ne kwana ɗaya bayan da ƙungiyar dillalan man fetur ta Ipman ta bayyana buƙatar ƙara farashin litar man zuwa ₦200 ko 210 domin sauƙaƙa wahalhalun man fetur da ake samu a ƙasar. A yayin da yake ƙarin bayani a gaban zauren Majalisar Wakilan Najeriya, Mele Kolo Kyari ya ce abu ne mai matuƙar wahala a ci gaba da sayar da litar man fetur ɗin akan ₦170 saboda yadda farashin ya ninka wajen sau uku. Kuna sauraron labaran Northern Hibiscus wanda DW Hausa ta tsara tare da ni Abdullahi Garba Jani. Gwamnatin tarayya ta taya 'yan Najeriya takwas da suka lashe zaɓen majalisar wakilan tsakiyar wa'adi da aka gudanar a ƙasar Amurka murna. Shugabar hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙetare Abike Dabiri Erewa ce ta bayyana hakan, inda ta ce duk da yadda ake jifar 'yan Najeriya da zama matsala ga waɗansu ƙasashe, sai ga shi a Amurka 'yan ƙasar sun fitar da Najeriya kunya. Yayin da take taya sabbin 'yan majalisar murna, Abike Dabiri ta kuma ce irin wannan ɗabi'a ta jajircewa da nuna kyawawan halaye ya kamata 'yan Najeriya su riƙa nunawa, ba halayen da za su zubar da ƙimar ƙasar ba. Rahotanni daga jihar Neja na cewa 'yan bindiga sun fara satar amfanin gona yayin da suke hana jama'a kai shanu kasuwa domin gudun kada a tare a ƙwace. Al'ummomin ƙauyukan Akare, tashar jirgi duk a ƙaramar hukumar Wushishi sun koka kan yadda 'yan bindigar ke fakar gonakinsu suna sace ɗan abin da suka noma yayin da suke bin su gida suna ƙwace dabbobinsu. Tuni dai wasu daga cikin dillalan dabbobin suka sanar da rage yawan sana'ar domin kaucewa shiga tarkon 'yan bindigar, la'akari da yadda al'amarin ke ƙazanta. Fitaccen mawaƙin nan na Amurka 50 Cent ya sanar da shirinsa na fara shirya wani fim mai dogon zango da zai mayar da hankali kacokam kan kasurgumin ɗan damfaran nan ɗan asalin Najeriya da aka fi sani da Hushpuppi. A wani jawabi da ya wallafa a shafinsa na Instagram, fitaccen mawaƙin kuma jarumin fina-finai 50 Cent ya ce nan ba da jimawa ba za a fara naɗa shirin wanda ke da nufin an karar da mutane game da yadda za su kaucewa faɗawa komar 'yan damfara irin su Hushpuppi. Wannan dai na zuwa ne kwana guda bayan da wata kotu a Amurka ta yankewa Ramon Abbas da aka fi sani da Hushpuppi hukuncin ɗaurin shekaru 11 a gidan yari tare da biyan ramakon kusan dala biliyan 2 ga waɗansu mutane biyu da ya damfara, abin da ke zuwa bayan da ya amsa laifinsa a shekarar bara. Ƙarshen labaran Northern Hibiscus kenan wanda DW Hausa ta tsara. Ni ne Abdullahi Garba Jani ke fatan za ku kasance cikin ƙoshin lafiya.